Ko za na sa makakina.
Alwahda Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahda Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahda Afirka TV.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبو القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka. A yau za mu kawo muku sirrin Suratul Qadar, wato inna anzalnahu fi lailatul qadar. Za mu muku bayani akan sirrinta. Kamar yadda muka sani, ayoyin Alkur'ani suna da sirrori masu yawan gaske wanda la tu'addu wa la tu'sa. Wani sai dai a gaya ma wasu, wasu kuma kan ba wanda ya san su sai Allah. Kuma Alkur'ani ne, Alkur'ani waraka ce kuma mafita ce ga kowace irin matsala, kuma littafi ne na shirya, littafi ne da bata ko ƙarya baya shigansa, zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkacin Alkur'ani. A wannan suratul, wato wannan sura, Suratul Qadar, wato inna anzalnahu kenan, tana da sirrori da yawa, kuma daga cikin sirrin akwai jawo wadata, wato samun arziki da buɗi a kowace ɓangare na rayuwa. Ɓangaren kasuwanci ne, ɓangaren sana'a ne, ko aikin gwamnati, ko wani abu da mutum yake yi. To a wannan bidiyo muna son mu muku bayani ne a wannan janibin kadai, wato yadda za ka yi amfani da wato Suratul Qadar wajen samun wadata, wajen jawo wadata da buɗi da samun ci gaba a duk wani abin da kake yi. To kafin mu kawo muku wannan sirri, muna roƙon 'yan uwa masu daraja masu ziyarar wannan channel mai albarka, wa'inda ba su yi mana subscribe ba, su duba daga ƙasan wannan bidiyo da aka yadda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai su danna mana wannan subscribe, sannan su danna alaman ƙararrawa. Hakan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da su. Rashin yin hakan zai sa muna iya sanya wani bidiyo da kake so zai taimake ko zai taimaki ɗan uwanka ka rasa shi. Saboda haka shi yasa yin subscribe din yake da muhimmanci, kuma subscribe kyauta ne, ba wani abu naka za a cire ba. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi sharing wannan bidiyo, ta yiwu sanadiyan wannan bidiyo wani ya amfana. Kuma ya zo a hadisi daga manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya kara mana san manzon Allah, cewa hairun nas manyan fa'un nas, mafifici a cikin mutane shine mai amfanar da wani. Wannan shi yasa kuga muke gaya muku wa'annan abubuwa na amfani. Allah ya taimake mu ya datar da mu. Ya ake haɗa wannan sirri ta inna anzalnahu wajen samun wadata da buɗi da bunƙasan arziki? A da farko ana karanta wato Suratul Qadar, wato inna anzalnahu fi lailatul qadar, har zuwa ƙarshen ta. Ba sai na karanta ba don gudun kada wannan bidiyon ya yi tsawo. Idan ka karanta suratu inna anzalnahu har zuwa ƙarshe, ana son mutum ya karanta wannan wato sura ɗin 41 bayan sallan asuba. Lokacin da mutum zai fita ya je wajen nema, wato wajen sana'a ko wajen aiki ko wajen kasuwanci, in za ka fita ko kuma ka lizamce ta bayan sallan asuba, ana son ka karanta wannan sura na Suratul Qadar kafa 41. Bayan ka kammala Suratul Qadar zuwa wato ƙarshenta, wato salamun hiya hatta matla'il fajr, bayan ka karanta sai ka karanta wannan addu'a ɗin da zan karanta yanzu kafa 7. Zan sanya muku addu'an a screen ɗin wannan bidiyo in Allah ya yarda, kuma zan iya maku posting a inda ake posting na rubutu a wannan YouTube ɗin saboda a ƙara gani.
A amfana da shi. To, ga addu'an kamar haka da ake karantawa kafa bakwai bayan mutum ya karanta Suratul Qadar 41. Zan karanta yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'a wala yaktafi minhu ahadun min khalqihi jami'a, ya ahad ya man la ahada la, in qata ar-raja'u illa minka wa khabat al-amalu illa fika, ya giyathal mustaghithin. Wannan ita ce addu'an da ake karantawa kafa bakwai bayan ka karanta Inna anzalnahu kafa 41. Addu'a ne na samun buɗi da bunƙasan tattalin arziki da samun wadata da samun ci gaba. Kuma kamar yadda ya zo a wannan ruwayan wannan addu'an, yake cewa fa innaha tuqda bi iznillah, cewa lalle za a biya ma buƙata da izinin Allah. Kun san dama ba abin da zai faru sai da izinin Allah. Wa zalika mujarrabun, wannan fa an jarabta, an ga dacewansa. Wa man qara'aha wasa'a fi hajatihi raja'a masruran qalb wa qadaita hajatihi. A duk wanda ya karanta ta ya tafi wajen neman biyan buƙata, wajen sana'ansa ko wajen kasuwanci, zai dawo yana cikin farin ciki kuma bukatansa za ta biya. Alizamci wannan addu'a. Muna fatan wannan addu'an ya amfane ku. Kar ku manta ku sanya mu cikin addu'o'inku. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Akwai ƙarin bayani da mutum yake nema, zai iya tuntuɓar mu a nambobin wayanmu da muke ajiye a wannan channel mai albarka. Kar ku manta ku danna mana like, ku danna subscribe. Mun gode, ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.